رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a yau wannan yammaci na Laraba, wanda ya dace da 27 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen Suratul Ma'un dangane da abin da ya shafi fassara, amma dangane da abin da ya shafi jan baki, Malam Sa'id ya riga ya karasa jan baki gaba ɗaya. Don haka abin da zan yi takaitaccen bayani ne game da surorin da suka rage mana. Suratul Ma'un, wato a Suratu Al-Kausar, inna a'tainaka al-kausar. Ubangiji ta'ala ya ce: inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ita ce sura ta 108 a cikin jerin surorin Alkur'ani daga sama, kuma sura ce wadda take makiya, tana kunshe da ayoyi guda uku kadai. Allah ce: inna a'tainaka al-kautsar, lallai mu mun baka abin da ake kira al-kautsar. Fasalli li rabbika, don haka ka yi sallah domin Ubangijinka, wanhar, kuma ka soke raƙumi, imma dan hadaya, imma dan fidiya, imma dan layya. Inna shani aka huwal abtar, lalle mai munana maka ko maƙiyinka, huwal abtar, shine mai yankakken baya. Lafazin inna a'tainaka al-kautsar da kuma inna shani aka huwal abtar, dukkanin su jumloli ne guda biyu, ko ce an yi taukidinta da inna. Kafin a sa inna da sai kawai a ce a'tainaka al-kautsar ko nahnu a'tainaka al-kautsar. Shani'uka huwal abtar, ba tare da inna ba kenan. To amma sai aka yi taukidin su da inna. A ka'ida suka ce dukkan jumla ismiya idan an yi taukidinta da inna, ƙarfinta ta fuskar ma'ana yana kusa da jumla wadda aka buɗe ta da rantsuwa. Ina fatan kun fahimta. Alkhabaru idza dakhalathu inna qaraba alqasama, wato duk lokacin da aka samu jumla khabariya kuma inna ta shiga cikinta, to ta kusanta ta kamar jumla ce mai kama da rantsuwa. Ina fata an fahimta. Lafazin alkausar, hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cikin Sahih Bukhari, ya fassara alkausar da cewa shine alkhairul kathiru, wato alkhairi mai tarin yawa. Amma wani hadisin daban, ba daga Abdullahi dan Abbas ba, daga Anas dan Malik da ke cikin Sahih Muslim, ya ce baina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zata yawmin baina azhurina. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tsakaninmu, iz aghfa ighfa'atan, sai yayi gengedi, dan ƙaramin gengedi, bai ɗauki lokaci mai tsawo ba. Thumma rafa'a ra'sahu mubtasiman, sai manzon Allah ya daga kansa yana murmushi. Fa qulna, sai muka ce da shi: ma adhakaka ya Rasulullah, menene yasa ka dariya ya manzon Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce: unzilat alayya anifan suratun, ya ce ɗazu ɗazun nan an saukar mun da wata sura. Fa qara'a, sai ya karanta: Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Haka wannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Wato wannan ya zama ɗaya daga cikin dalilai da ke nuna lalle bismillah mabuɗi ce ga kowace sura cikin surorin Alkur'ani in ban da Suratu Tauba. Ina fata an fahimta. Bismillah mabuɗi ce da ake buɗe kowace sura da ita cikin surorin Alkur'ani 114 ɗin nan in ban da Suratu Tauba. Yayin da duk mutum zai karanta kowace sura cikin Alkur'ani cikin sallah ko wajen sallah, Matukar zai faro karatun daga farkon sura, to wajibi ne sai ya zo da basmala, sai fa in suratul tauba ce. Ba bambanci tsakanin karatun sallah ko karatu a wajen sallah, ba bambanci tsakanin karatun bayyane ko karatun sirrance. Ina fatan kun fahimta. Tunda ya ce fa qara'a Bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bayan ya zo nan sun maƙala, sannan sai manzon Allah ce atadruna mal kautsar, kun san me ake kira da alkausar da kuka ji ambatansa cikin wannan sura da na karanta muku yanzu? Fa qulna, Anas dan Malik ya ce sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka fi sani, mu kan ba mu san menene alkausar ba. Qala, sai manzon Allah ce fa innahu naharun wa adanihi rabbi azza wa jalla, wani kogi ne wanda Ubangiji na yayi min alkawalinsa, alaihi khairun kasir, akwai alkhairai masu ɗimbin yawa tattare da shi. Huwa haudun taridu alaihi ummati yawmal qiyama, wani tafki ne wanda al'ummata za su gangara masa don su sha ruwan da ke ciki a ranar tashin kiyama. Aniyatuhu adadun nujum, adadin kokon da ke wajen da za a ɗebi ruwan a sha adadin taurarin da ke sama. Fa yukhtalaju al-abdu minhum, yayin da duk al'ummar manzon Allah suka gangaro don su je su sha, kowa na ƙoƙarin ɗaukan kofi ko kokon da zai ɗebo ya sha. Fa yukhtalaju al-abdu minhum, kawai sai a dakatar da waɗansu daga cikin mutane, a dakatar da waɗansu daga cikin bayi, a ce ku ban da ku. Fa aqulu, manzon Allah ce sai in ce rabbi innahu min ummati, wani kam ayyana cikin al'ummata. Fa yaqulu, wannan yana cikin wanda suka yi bid'a, dan haka bai cancanci ya shiga ba. Ina fatan kun fahimta. Wato kun ga alkausar ashe tafki ne wanda aka warewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake da wannan sifa da wannan hadisi da ke cikin sahih Muslim ya tabbatar. A wani hadisin daban da ke cikin sahih Bukhari, manzon Allah ya nuna faɗinsa wato zai kai tsawon tafiyar wata guda, kuma ruwan da ke ciki abyadu min laban, har ya fi madara zama fari, warihuhu atyabu min misk, kuma wato ƙanshinsa ya fi ƙanshin turare. Wa kizanuhu ka nujumis sama'i, idan an ce kizan abin da ake kwalfo ruwa da shi, abin da ake ɗebo ruwa da shi, sawa'un guga ne, sawa'un moɗa ce, sawa'un ƙoƙo ne, kofi ne, shine kizanuhu. An gane ko? Wato yawan kofunan da ke wajen kenan. Sai manzo Allah ya ce man shariba minha fala yazma'u abada, dukkan wanda ya sha daga cikin wannan tafki babu shi ba jin kishirwa har abadan abada. To Allah sa mu cikin waɗanda za su sha a cikin sa. To da haka dai a taƙaice waɗannan hadisai su ne hadisai mafiya fitowa, duk abin da ba su ba cikin hadisai zai shiga cikin ma'anarsu ne, waɗanda suke nuna alkausar tafki ne ke ɓantacce wanda aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai suna yin saɓani, shin sauran musulmai da ke cikin al'ummomin baya kamar musulman lokacin Annabi Ibrahim da na lokacin Annabi Salihu da na lokacin Annabi Nuhu za su sha daga ruwan alkausara, ko kuma sai musulmai ɗin al'ummar manzon Allah kaɗai? Zance mafi inganci musulman al'ummar manzon Allah ne kaɗai za su sha. Ina fata an fahimta. Dan manzon Allah ya nassanta haka, ya ce taridu alaihi ummati yawmal qiyama, al'umma ta ce za su gangara su sha wannan ruwan a ranar tashin kiyama. To kaga wannan akwai girmamawa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma darajantawa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ce inna a'tainaka al-kautsar fa salli li rabbika wanhar. Salli li rabbik, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma ka soke raƙumi. Wato dan shi raƙumi soke shi ake, ba kwantar da shi ake a yanka ba. Ana maganan soke raƙumi lokacin wato ainihin layya, soke raƙumi lokacin hadaya, wato ga wanda ya je aikin haji na kirani ko kuma aikin haji na tamattu'i. Ina fata an fahimta. Manzon Allah kuma ya bi wannan umarnin sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya tashi tafiya aikin hajin da ya je shi kadai a madadinsa da iyalan gidansa ya yanka raƙumi 100 ya gabatar a matsayin hadaya. Wani attajiri ne a garin ku ya taba zuwa aikin hajji ya yanka ko da rago biyu? Amma manzon Allah raƙumi 100, 70 duk da hannunsa ya yanka, sauran kuma ya bar wa sahabbai suka karasa masa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce yafi kowa kyauta din.
A tarihi wa ka taba gani ya yanka raƙumi 100 gaba ɗaya lokaci guda a hadaya duk ya bayar in banda manzon Allah din? An gane ko? Shine fasalli li rabbika wanhar. Waɗansu malamai sun fassara fasalli wato sallar layya din kenan. Salli li rabbika, kai sallar layya domin girmama Ubangijinka da bauta gare shi, wanhar, sannan kuma ka yanka dabba ta layya. Sallar idin layya sannan kuma yanka dabba ta layya. A taƙaice dai ana ɗaukan ayar a matsayin umumi. Lafazin sallah ya shafi kowace sallah, lafazin yanka ya shafi dukkan yanka halattacce ko kuma wanda yake na sunna, yanka na sunna ko kuma wanda yake na wajibi, duk ya shafi wannan gaba ɗaya. Fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wani hadisin daban ya tabbata cikin Sahihi Muslim. Ka'ab ibn al-Ashraf ya zo wurin kafiran Makka, sai suke tambayarsa, ga wani mutum ya fito daga cikinmu ya yi tawaye, ya yi da'awar shi annabi ne. Ku Yahudawa ku ne masana littafi, shin akwai waɗansu alamu a cikin littafinku da ke nuna wannan mutumin annabi ne? Ina fatan kun fahimta. Sai Ka'ab ibn al-Ashraf ce ko alama, babu wata alama da muke da ita da yake nuna cewa wannan mutumin yana da gaskiya ko ma annabi ne. Ku kun ma fi shi gaskiya din, ku ne mutanen kirki, in an kwatanta da shi kun fi shi kirki. Ina fata an fahimta. Sai Ubangiji ya saukar da alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat tagut wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda min allazina amanu sabila. An gane ko? Ulaika allazina la'anahum Allah wa man yal'ani Allah falan tajid lahu nasira. Ayoyin nan guda biyu cewa dubo waɗansu waɗanda aka ba su littafi da gangam sun yi imani da shaidan, sun kafirce ma Allah ta'ala, sun yadda da dagutu, har ma suna cewa kafirai ha'ula'i ahada min allazina amanu sabila. Wai kafirai din hanyar da suke kai ta kafirci da bijire ma Allah ta fi zama mafi shiriya da kimtsuwa sama da hanyar da annabi da mummune suke kai. Ina fata an fahimta. Daga nan gurin kuma sai aka sake saukar da inna shani aka huwal abtar. Ina fata an fahimta. Wato abin da inna shani aka huwal abtar ke nunawa, lalle mai muna na maka shine mai yankakken baya. To me yasa mai muna na maka shine mai yankakken baya? Wato ta zama martani ayar ga shi Ka'ab ibn al-Ashraf, kuma sannan ayar ta zama martani nan take wato ainihin ga su kafiran Makka. Domin Ka'ab ibn al-Ashraf yana ƙoƙarin ya kushe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da aka nemi ya bayyana gaskiyarsa, me ya sani game da shi. Su kuma kafiran Makka siffar da suka bashi suka ce al-muntabir. Idan an ce al-muntabir, wato suna nufin mutumin da yake mai yankakken baya, ma'ana ba ya da ɗa namiji wanda ko da annabin ya mutu ɗan zai gaje shi, zai mutu a huta da shi. To sai Allah ya ce to ba kai ne mai yankakken baya ba, inna shani aka huwal abtar, mai muna maka shine mai yankakken baya. Ma'ana su kafiran Maka su ne waɗanda ba su da albarka. Kai kam za ka samu masu yi maka shaida tun daga lokacin rayuwarka har zuwa ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. To a taƙaice abin da ya shafi inna a'tainaka al-kautsar kenan. Abin da ya shafi qul ya ayyuhal kafirun, sura ce wadda take Makkiya, ita ce sura ta 109, tana kunshe da ayoyi 6. An gane ko? Ubangiji ta'ala ya buɗe ta cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Akwai surori guda biyar a cikin Alkur'ani mai girma wanda duk sun fara da qul. Farko qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Na biyu qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Na uku qul huwallahu ahad. Na huɗu qul a'udhu bi rabbil falaq. Na biyar fa? Na biyar qul a'udhu bi rabbin nas. Ba su da shida, su kadai ne surorin da suka fara da qul a cikin duk Alqur'ani mai girma. Qul ya ayyuhal kafirun, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an gane ko, wanda aka karbo daga Farwa ibn Naufal, Shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa. Manzon Allah ya ce da shi Naufal ɗin, ikra qul ya ayyuhal kafirun thumma nam ala khatimatiha fa innaha bara'atun min ash-shirk. Yace in ka zo kwanciyar barci, karanta qul ya ayyuhal kafirun, ƙarshen abin da zaka yi barci ya ɗauke ka ya zanto shine aya ta ƙarshe cikin qul ya ɗin, lakum dinukum waliya dini. Yace fa innaha bara'atun min ash-shirki, domin barranta ce daga shirka. Wato kamar ka kulle yininka da jaddada tauhidi ga Ubangijinka. Wato kana mai cewa dukkan kafiran duniya lakum dinukum waliya dini, kaga bara'a cikakkiya kenan. Ina fata an fahimta. Sannan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko cikin raka'o'in raka'atan al-fajr, a raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. An gane ko? Ya tabbata kuma wani lokacin a madadin su sai ya karanta Fatiha kadai. Ya tabbata kuma wata rana idan ya karanta Fatiha sai ya karanta qulu amanna billah wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, cikin suratul Baqara. A raka'a ta biyu kuma Fatiha da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Haka a cikin raka'o'i guda biyu na dawafi, ga wanda ya kammala dawafi zai raka'o'i guda biyu a wurin maqam Ibrahim. Raka'a ta farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. An gane ko? A taƙaice dai qul ya ayyuhal kafirun tana cikin surori waɗanda suke da matuƙar falala. Ubangiji ta'ala ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Ba wata bakwar kalma a ciki da take buƙatar sharhi. Amma abin da malamai suke cewa shine an maimaita rashin bautar manzan Allah ga abin bautawar kafirai har sau uku. Kamar yadda aka maimaita rashin bautar kafirai game da abin da manzan Allah ke bautawa har sau nawa? Har sau uku. Ina fata an fahimta. Misali, la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum. A'budu din da ya shafe shi da kuma abiduna din da ya shafe su, idan ka bi an maimaita kowanne nashi din so uku. Suka ce hikimar da ke cikin haka shine zamani guda uku ne, ko dai zamanin da ya wuce kamar ɗazu, jiya, shekaran jiya, makon jiya, watan jiya, bara, bara waccan, ba ya wuce ba? Ko wanda ake ciki shine yanzu ɗin nan da muke magana, ko wanda zai zo nan gaba shine minti 2 masu zuwa, yini ɗaya mai zuwa, mako ɗaya mai zuwa, wata mai zuwa. Ina fata an fahimta. Zamani guda uku ne, ba ya da na huɗu, ko akwai na huɗu? Babu. Ko wanda ya wuce, ko wanda ake ciki, ko wanda zai zo. To sai aka maimaita kowanne sau uku. Ma'ana a da jiya, ɗazu da jiya da shekaran jiya da makon jiya, manzon Allah bai bauta abin da suke bautatawa ba, su ɗin ma ba su bautatawa abin da yake bautawa ba. A yau da ake magana yanzu ba zai bauta abin da kuke bautawa ba, kuma ba za ku bauta nashi ba. A gobe da jibi da gata ba zai bauta abin da kuke bautawa ba, kuma ba za ku bauta nashi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku bi ta ku gani. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wannan wani zamani ya shafa? La a'budu ma ta'budun. La a'budu ma ta'budun.
Ya shafi nan gaba kenan. Gaskiya ne, ya shafi nan gaba kenan. Ka san idan kana so ka jarraba ma'lumat din mutum, idan ya ce kaza sai ka ce mm. To in yana tabbas sai ce haka ne. Amma idan ka ce mm sai kuma ya canja, ma'ana dama shakka yake yi. Ina fatan kun fahimta. La a'budu ma ta'budun a gobe da jibi da gata. Wala antum abiduna ma a'budu a yau kenan? A yanzu. Wala ana abidun ma abattum yaushe kenan? A jiya. Dan ya ce abattum ba fi'ili madi ba ne ba, a jiya kenan. An gane ko? Idan ka ce me yasa wala antum abiduna ma a'budu ya zanto yanzu, wato saboda shi lafazin abiduna ismul fa'il ne, shi kuma ismul fa'il ya halatta ya nuna abin da ya faru jiya, ya halatta ya nuna abin da ya faru yanzu, ya halatta ya nuna abin da zai faru nan gaba. Ko da yake su auren kufiyuna, yan mazhabin mutanen Kufa cikin malaman nahawu suna ganin ya dullu alal madi ne qaulan wahidan, amma basariyawa ba su yarda da wannan ba. Muka muna tare da basariyawa a wannan babin, a wani babin ko muna tare da yan Kufa. Ina jin ma'anar ta fito ba sai an bi ta kalma kalma ba. To a taƙaice dai kaga wannan abin da yake nuna wa wato iyakacin abin da ake kira alwala wal bara, aqida ta alwala wal bara, ya kasance mummunai sun barranta daga kafirai, sun barranta daga kafircin kafirai. Shi kafiri zaka barranta daga bautar da yake yi, ka hau kujerar naki baka yadda da ita a cikin zuciyarka ba, kuma ba za ka goyi bayanta ba, kuma shi kansa baka yadda ba da abin da yake yi din na bauta din. Dole sai an samu tamamul mufasala, cikakkiyar rabuwa, don abin da ke haɗa mutane su zama ɗaya shine kalmar shahada. An gane ko? Abin da kuma ke rarraba mutane shine aqida. In aqida ta rabu, ko da akwai auratayya an rabu da juna kenan, ko da akwai haifayya an rabu da juna kenan, ko da akwai dangantaka da yan uwantaka an rabu da juna kenan. Annabi Nuhu alaihi salam yana cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Dan ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Annabi Nuhu ya ce la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Allah ya ce wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin wa qila ya ardu la'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Sa'ilin nan me ya faru? Wa nada Nuhu rabb. Da annabi Nuhu ya ga an halakar da ɗansa an dulmiyar da shi cikin ruwa, sai ya kira da babban murya, rabbi inna bini min ahli wa inna wa'adaka al-haqqu wa anta ahkamul hakimin. An gane ko? Ɗana yana cikin ahlina, alkawalinka gaske ne cewa zaka tsamar da ni da ahlina, kai ne mafi hukuncin masu hukunci. Sai Allah ya mayar masa da martani cewa ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. A taƙaice dai aqida ta alwala wal bara tabbatacciya ce cikin musulunci. Musulmi zai goyi bayan addinin musulunci da ko musulmai yan uwansa, ya so musulunci ya so ko musulmai din, ko da bambancin yare ya raba su, ko da launin fata ya raba su, ko da ƙasa ta raba su. An gane ko? Kuma zai ki kafirci da kafirai, ko da gari ya haɗa su, ko da uwa da uba sun haɗa su, ko da launin fata ya haɗa su. In ba a yi wannan ba, to su kafirai a wannan ka'ida suke rayuwa. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Sashen su mataimaka sashi ne duk inda kafirai suke. Sa iya yin rigima tsakaninsu da juna, amma in ɗaya ɓangaren zai yaƙi musulmi, to sun yadda su taimaka wancan ɗaya ɓangaren ya yaƙi musulunci, in an gama su koma rigima su da juna. Haka Allah ya sa ka'ida ce a tsakaninsu, haka suke, ba'dhum awliya'u ba'd. Sai kuma Allah ya kashe mu da cewa illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi wannan ba, za a samu fitina a ban kasa mai girma tare da fasadi. Za a samu fitina da fasadi mai girma a ban kasa. Yau ko fasadin da yake faruwa kenan. Musulman Afghanistan dukkan duniyar musulunci ta ya ce musu baya, musamman shugabanni da gwamnatoci, ko ba haka ba? Da haka sai kafirai suka yi ƙungiyar kawance ƙarƙashin America da goyon bayan Ingila da sauran ƙasashen Turai da kuma masu rauni daga cikin ƙasashen musulmai, aka haɗu ake fasadin da ake yi wa Afghanistan. Ta arzikin kenan wa fasadun kabir. Duk da haka America ba za ta iya yakar 'yan Taliban ta ci nasara a kansu ba ita kaɗai.
Ba kuma za ta iya yakar 'yan tanzimul qa'ida ta ci nasara akan su ba ita kadai, har sai ta sai waɗansu musulmai da ba su san manufa a cikin rayuwa ba. Yau Amerika tana amfani da sojojin ƙasa ne waɗanda suke na musulmi, 'yan Northern Alliance da kuma 'yan Western Alliance. Yau an samu ma 'yan Western Alliance a cikinsu wanda suna kawance don saboda yakar Osama bin Laden da mataimakansa da menene ɗinsu. Kaga kamata ya su waiwaya su yaƙi Amerika don ita ce abokiyar adawa ta su gaba ɗaya. Sun fi kusa tsakaninsu da waɗancan, ko da bambanci siyasa ya raba su, ko ɓangaren wannan ɗan arewa ne, wannan ɗan kudu a cikin ƙasa ya raba su, ko wannan ɗan ƙabilar Uzbek ne, wancan ɗan ƙabilar Tajikistan ne, wancan kuma ɗan ƙabilar Pashtun ne. Duk wannan ba shine matsala ba, tunda dai addini ya haɗa su da ya kamata su fahimci wannan. To wannan darasi ne ga sauran dukkan musulmi a ko ina suke na duniya. Amerika za ta iya neman goyon bayan 'yan Northern Alliance da 'yan Eastern Alliance da kuma duk kuma su waye dan a karya Taliban, a karya 'yan tanzimul ka'ida. Bayan an gama da su kuma sai ta zo ta yaƙi waɗannan din. Abu ne mai sauƙi a wurin Amerika, ina fata an fahimta. Don babban abin da Amerika take so, ta je ta kai makamai ta girke a wajen, ta kuma kai sojoji ta yi base ɗinta na soja a wajen. Kaga a nan sai ya zama mata da sauƙi kai hari ga nukiliya ɗin Pakistan a rusa shi, ko ita ta yi ko ta leƙi asirin ta ba Isra'ila, Isra'ila ta zo ta yi. Sannan kuma zai zama mai sauƙi a kai ta kai hari ga makaman Iran, duk wannan mai sauƙi ne gare ta. Sannan zai zama mai sauƙi a gare ta daƙile sojojin neman yanci na yankin Jammu da Kashmir a India. Manufofi da yawa Amerika take so ta cima. Sannan zai zama mai sauƙi a gare ta abin da Rasha ta yi shekaru sama da 50 tana so ta yi, shine samun ta yi influencing a cikin Afghanistan. Yau Amerika ta zo ta same shi cikin abin da bai kai wata 6 ba. Da dai manufofi masu tarin yawa, Allah ya tsare mu. Da abin da nake so in ce, abin da ya buɗe ƙofa aka samu wannan shine mai rashin aqida ta alwala'u wal bara'u tsakanin mu musulmi. Inda akwai aqidar lakum dinukum waliya dini, da Amerika ba za ta samu wannan damar ba. Sura ta gaba, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. An gane ko? Wannan sura ita ce suratul nasri. Waɗansu malamai suna kiranta suratul tawdiya, at-tawdi'u bil ayn, wato surar bankwana. Waɗansu suratul nasri shi ta shahara da shi, amma suratul tawdi' malamai sukan faɗe ta saboda abin da ta kunsa na bankwana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce idza jaa nasrullahi wal fathu. Al fathu a nan ana nufin fatahu Makka. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. An gane ko? Afwaj jam'i na fawj. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ga idza shartiyya, ya kamata a samu jawabin shart. Menene jawabin shart din? Ya kuka shiru wurin nan? Eh, daidai, ya kunu mahzufan. To ya za mu kaddara shi? Ya kunu mahzuf, ya kunu mahzuf, jamil jiddan. Ya za mu kaddara shi?
Sai a ce qaraba.
Ka san shi takadiri ba abin da fi shi sauƙi a cikin nahau. Kana da dama ka kaddara dukkan abin da yake kawai jumla ta ba da ma'ana. Zaka ce idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja hadara ajaluka. In har haka ta faru, to ajalinka ya zo. To tunda ajalinka ya zo, me zaka yi? Fasabbih, sai kai ta tasbihi, bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana. Me yasa ba mu mayar da fasabbih ya zanto jawabin ya zanto shine jawabi ba? Don tun daga abu na zahiri da shi ya kamata a sa, ba za a koma zuwa ga kaddarawa ba. To amma saboda iza jaa fi'li madi ne, to ya kamata jawabin shart din ma ya zanto me? Fi'li madi. Ya zaka mayar da fi'il al-amr ya zanto shine jawabin sa? Ba zai zama karɓaɓɓe ba kotun nahwu.
Alƙalan nahawu ba za su taɓa yadda da wannan ba. Don fasabbih menene? Fi'il al-amr ne. Ja'a wanda shine fi'il shartin, shi ko me? Fi'il madi ne. Ba yadda za a yi, dole sai ka kawo masa dan uwansa. Ina fatan kun fahimta. To kaga kenan idza jaa nasrullah wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan hadara ajaluka. In dai nasarar Ubangiji ta zo, kaga mutane suna ta shiga addinin musulunci ƙungiya ga budi, ko mutane suna ta shiga addinin musulunci ƙungiya ƙungiya, ko jama'a jama'a, ko tawaga tawaga, to ajalinka ya zo. Dan haka sai ka yawaita tasbihi, fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Na'am.
Hadisi ya tabbata a cikin Sunanin Nasa'i daga Abdullahi dan Abbas, ya ce lamma nazalat idza jaa nasrullahi wal fathu ila akhir sura, qala, yayin da wannan sura ta sauka zuwa ƙarshe, har zuwa ƙarshe, sai ya ce nu'iyat li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nafsuhu hina unzilat, wato an shelanta wa manzon Allah kwanansa ya kusan karewa sakamakon saukar wannan sura, inji Abdullahi dan Abbas. Fa akhadha fi ashaddi ma kana ijtihadan fi amr al-akhirah, ya ce daga lokacin sai manzon Allah yayi tarbanya ayyuka da yake na al'amarin lahira, irin wanda da baya yi, tunda idza ja'a ta sauka ya ga ya kusa, wato an ba shi cewa lokacin mutuwarsa ya kusa, sai yake ninninka aiki sama da da, dan ya kasance ƙarshen abin da zai shine mafi kyawun abin da ya taɓa yi a rayuwarsa, sallallahu alaihi wasallam. To haka ake son bawa ya kasance, an gane ku? Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya rasulullah, wa ma ahlul yamani, su ko mutanen Yaman su wane ne su? Kala, sai manzon Allah ce, qaumun raqiqatun qulubuhum layyinatun qulubuhum, al-imanu yaman wal hikmatu yamaniyya wal fiqhu yaman. Manzo Allah ce mutanen Yaman mutane ne masu sanyin rai, masu taushin zuciya, shi kansa imani din ma dan Yaman ne, hikima ba yamaniya ce, kuma ma shi kansa fiqhu ma dan Yaman ne. Wato wannan sai zanto yabo ga mutanen Yaman. To wannan ko da yake akwai wani hadisin daban, shi na ina jin bai kawo shi ba, wanda da shi ya kamata mu fara kawowa kamar kafin wannan. Wato a fassara nasrullahi, menene nasrullahi da aka ce za ja'a nasrullahi wal fathu? Fathu dai an yadda fatahu Makka, to nasrullahi din me ake nufi da nasrullahi? Shi ne suka ce karɓar mutanen Yaman addinin musulunci. Eh, karɓar mutanen Yaman addinin musulunci, to shi nasara kenan ta Ubangiji, saboda sun yi himma ƙwarai da gaske wajen ayyuka na addinin musulunci, sun yi kwazo. Gashi manzon Allah ya ce al-imanu yaman, imanin ma dan Yaman ne, wal hikmatu yamaniyya wal fiqhu yaman. Ina fatan kun fahimta. Wato wannan na nuna falalar mutanen ina Yaman ɗin nan dai da muka sani ta yau, wadda take da capital din garin Sana'a, ita ce dai manzon Allah yake nufi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan na ɗaya daga cikin hadisan da suke nuna falalar Yaman, kamar yadda akwai hadisai da suke nuna falalar Sham. An gane ko? Ya tabbata kuma daga ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta, kamar yadda hadisi yake cikin Sahihi Muslim, tace manzon Allah ya kasance yana yawaitawa kafin ya mutu, dab da mutuwarsa yana yawaita faɗin subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika, subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Ina fatan kun fahimta. Kun ga wannan ya sha bamban da hadisin da akwai hadisin da yafi wannan shahara, riwayan Bukhari da Muslim, shine me? Subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Shi ma wancan na Aisha ne, riwayan Bukhari da Muslim, tace manzon Allah yana yawaita faɗin wannan, yana ya ta'awwalul qur'ana, yana fassara qur'ani. Subhanaka allahumma ya zanto fasabbih, ya zanto fassara me? Bihamdi rabbika.
Na'am.
Allahumma ighfirli ya zanto fassara na me? Wastaghfirhu. Aisha ta ce ya ta'awwalul Qur'an, yana yawan karanta wannan cikin ruku'i da kuma cikin sujada, wato zikiri ne da ake yinsa cikin ruku'i da sujada. Subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdik Allahumma ighfirli. Mafi karanci uku, mafi yawanci kuma ba a yi maka iyaka ba, cikin ruku'i ko sujada, sallar farilla ko sallar nafila. Amma a wannan riwayan ta Muslim ta ce subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Ta nuna annabi yana yawan faɗa kafin ya mutu, ba tare da ta bayyana cewa cikin sallah ko wajen sallah ba. Amma waccan riwayar ɗaya ta nuna cikin sallah yake yin waccan sigar. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Qalat Aisha tace qultu ya Rasulullah, ma hadhihi alkalimatu allati araka ahdathaha taquluha? Waɗannan wani irin bakin kalmomi ne da na ji kuma kwanan nan kana ta yawan faɗar su? Qala, sai manzon Allah ce da ita, ju'ilat li alamatun fi ummati idza ra'aytuha qultuha. Manzon Allah ce an sanya mun wata alama ce cikin al'ummata, da zaran na ga wannan alamar sai in rinka faɗin waɗannan kalmomin. Kuna ganewa? Idza jaa nasrullahi wal fathu ila akhir sura. Yace da wannan sura ta sauka ne sai ta ce ga alama kaza, in kaga alama kaza ta faru, kaza ta faru, to ka rinka yawan faɗa. Wato wannan ya nuna da annabi baya yawan faɗin subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai lokacin da wato wannan sura ta sauka kenan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Umar dan Khattab ya kasance yana tara manyan dattijai da aka je yaƙin Badar da su. Ka san ko cikin sahabbai waɗanda suka je yaƙin Badar suna da falala akan sauran. Yana tara su idan zai shawara wani abin da ya shafi gwamnatin musulunci. Wato mahalarta yaƙin Badar hafizan cikin su su ne yan cabinet ɗin Umar dan Khattab. Kun gane da kyau? To lokacin da ya kira su dan a tattauna, sai ya zo da Abdullahi dan Abbas ya bashi wakilci a cikin majalisin. Sai da tijan nan suka damu cewa mu ma muna da yara ƙanana, inda mun so sai mu rinka tahowa da su, dan me ake tahowa da yaro cikin mu? Umar dan Khattab sai ya ji su. Rannan sai tara sai ya ce me za ku ce game da faɗin Allah ta'ala idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi ila akhir sura, me za ku ce? Fa qala ba'dhum, sai waɗansu suka ce umirna an nahmudallah wa nastaghfirahu idza nusirna wa futiha alaina. Ai an umarce mu ne mu gode wa Allah, mu yi istighfari, mu nemi gafaransa idan an ba mu nasara, idan an mana buɗi. Mu dai abin da muka sani na ba a datta kenan. Wa sakata ba'dhum, waɗansu kuma suka yi shiru suka ce gaskiya ba mu sani ba. Falam yaqul shay'an, Umar sai ya shiru, shi bai faɗi ra'ayinsa ba. Fa qala li, sai ya kalli dan Abbas ya ce da shi akazaka taqulu ya ibn Abbas, haka kai ma ra'ayinka yake ganin wannan sura ya kai Abdullahi dan Abbas? Fa qultu la. Abdullahi dan Abbas ce sai na ce a'a. Sai ce fa ma taqul, to me zaka ce game da fassaranta? Kala Abdullahi dan Abbas ce huwa ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam a'lamahu lahu. Yace ajalin manzon Allah ne, Allah ya sanar da shi ya kusa. In dai ga idza ja'a, to idan dai nasarar nan ta faru, in an buɗe maka, to ya sani ya kusa mutuwa kenan. Yace abin da sura kawai take nuna wa kenan. To wannan shine sirrin da waɗansu suka sa mata suna suratu taudi'i, surar me? Bankwana. Dan waye yake bankwana? Wanda ya kusan tafiya. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tawwab ya zama suna ne daga cikin sunayen Allah. Duk mai neman tuba a wurin Allah sai ya babu laifi ya tawassuli da tawwab, ya ce ya tawwab tub alayya. Sura ta gaba, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ana kiranta suratul Masad. Sura ce Makkiya, ita ce sura ta 111, ayoyinta guda biyar ne. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Ko wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min Masad. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi, lokacin da Allah ya saukar da wa'anzir ashiratakal aqrabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ka gargaɗi danginka makusanta, sai manzon Allah ya kirawo danginsa makusanta. Gaba ɗayansu suka taru, hatta sa'ada Safa, ya hau dutsen Safa, su kuma suna ƙasa. Fa hatafa, sai ya kira ya ce ya sabaha, fa qalu man hadha?
Lokacin da ya amfani da wannan kalmar ya sabaha, sai suka ce waye wannan yake kira? Suka je suka taru, fajtama'u ilaihi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ara'aytum in akhbartukum anna khaylan takhruju min safahi hadha al-jabal akuntum musaddiqi? Ko bani labari. Idan na baku labarin cewa ga waɗansu mahaya dawaki nan a bayan dutsen nan, kaga shi yana saman dutsen zai iya gani in akwai, amma su suna baya ba za su gani ba. Ga waɗansu mahaya dawaki nan za su kawo muku hari, in na baku wannan labarin za ku gaskata ni? Yace da su haka. Suka ce ma jarrabna alayka kaziban, ai ba mu taɓa ganin ƙarya ta tare da kai ba, me zai hana mu gaskata ka? Ba yadda za a yi mu ƙaryata ka, za mu gaskata ka. Kala, sai manzon Allah ce fa inni nazirul lakum bayna yaday azabin shadid. To ni mai gargaɗi ne a gare ku, Allah ya turo ni tun kafin azaba mai tsanani ta zo. Kala Abu Lahab, Abu Lahab yana cikin tawagar sai ya tashi ya ce tabban laka ma jama'atana illa li haza, tabban laka, hasara ta tabbata gare ka, halaka ta tabbata gare ka, ma jama'atana illa, yanzu dama dan wannan kawai ka tara mu. Sai kawai ya tafiyarsa. Sun makama sai tashi ya tafi. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Idan an ce tabba madi kenan, mudari'i yatibbu, masdarin kalmar at-tabab ko at-tatbib, wa mazaduhum ghayr tatbib, wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima. An gane ko? At-tababu. To at-tababu a larabci yana nufin al-halak, halaka, ko al-khusran, hasara. Kun gane ko? Tabbat yada abi lahabin, hannayen Abu Lahab sun yi hasara, ko hannayen Abu Lahab sun taɓe, wa tabba, shi kansa ya taɓe, ko shi kansa ya yi hasara. To kaga tabbat yada abi lahab, Larabawa sukan jingina hannaye amma suna nufin gangan jiki gaba ɗaya. Allah ce zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Qaddamat yadaka ma'ana abin da kai kai da kanka, saboda hannaye suna da tasiri wajen bayarwa ko karɓa, bayar da abu na zalunci ko kuma abu wanda yake ba na adalci, karɓar abu na zalunci ko abu na adalci, ko ba haka ba? Shi yasa aka ce zalika bima qaddamat yadaka, amma ana nufin dukkan jikin dan adam. To da aka ce tabbat da abi lahabin wa tabba, in mun yi wannan fasaran ya zanto kalmar wa tabba me take nunawa? Ba wai ma'anarta ba, ma'anarta kan ai na riga na faɗa mana, yanzu in na tambaye kuma ai sai ya zama gwaranci kenan kuma. Yau shine dama nake so yanzu ku ce taukidi, in ce ba taukidi ba ne ba. Tunda an ce yada abi lahab ba gaban ɗayansa ba kenan, wa tabba ya zama taukidi kenan. Suka ce a'a, jumlar tabbat yada abi lahabin suka ce jumla ce du'a'iyya, wa tabba jumla ce khabariya. Wato da aka ce tabbat yada abi lahabin, Allah ya tabar da Abu Lahab, addu'a ce. Kai hasara dai ta tabbata ga Abu Lahab. Wa tabba kuma ma ya tabe din. Wato jumla ta farko mai ce du'a'iyya, addu'a ce. Jumla ta biyu fa khabariya. To wannan yafi, domin idan ka ba da wannan ma'anar sai zanto ta'sis ne, wanda at-ta'sisu aula min at-tawkid. Amma in ka ɗauka jumla ta farko khabariya ce, ta bi ma khabariya, ya zanto jumla ta farko mu'akkada, wannan ko mu'akkida, ya zama tawkid kenan, wanda at-ta'sisu aula min at-tawkid. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa da abin da ya tara ba zai wadatar da shi komai ba ranar tashin kiyama. Sayasla naran, yasla, sayasla naran, da sannu zai shiga wuta. Zata lahab, ma'abuciyan harshe, harshen da yake mai kuna mai zafi. Akan ce lahab bi fatihil ha, akan ce lahab bi iskanil ha. Ha ɗin nan ko kai mata fataha ko kai mata iskani. Lahab, lahab. Ina fatan kun fahimta. Kira'a bi kuma da ta tabbata da shi. Akwai kira'a a shari'a wadda ta tabbata da wannan. Wa imratuhu hammalatul hatab, da matarsa da ake kira hammalatul hatab. Wato hammalatul hatab Waɗansu suka ce a nan siffa ce ta abin da take yi a nan gidan duniya. Hammalatul hatab mai ɗauke da kiraren wuta. To Larabawa sukan ce da mutum mai ɗauke da kiraren wuta in mutum ya zanto magulmaci ne, mai ɗaukan zance daga nan wurin ya kai nan don ya haɗa mutane husuma. Kaga daidai yake da mai tayar da gobara a gari. Yadda mutum idan ya riƙe kan itacen wuta ya ɗofano, ya je ya sa a wannan darnin, ya sa a wannan danga ɗin, ya sa a jikin wannan, ba sai ya kona gari ba. To haka magulmaci mai yawo da wutar baka, ya je soran wannan, ya je falon wannan, a yi hira da shi ya kwashe zance, sai kuma ya je falon wancan kuma ya faɗa masa. Ya je wurin aboki ya ɗauko ya faɗa aboki, ya je wurin ɗa ya kaiwa uba, ya ɗauki daga wajen uba ya kaiwa ɗa, ya ɗauka daga wajen mace ya kaiwa mijinta, ya ɗauka daga wajen kishiya zuwa wajen kishiya, ta ɗauka daga wajen kawo zuwa. Akwai wannan cikin maza, akwai wannan cikin mata. In namiji ne sai a ce masa hammalul hatab, in mace ce sai mu ce mata hammalatul hatab. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu suka ce a'a, ana nuna abin da za ta ɗauka ne halin sakamakonta na ranar tashin kiyama. Za ta kasance tana ɗauke da itace a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Dan tana cikin masu munan zance ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma ita ba ta iya ce masa Muhammad, sai dai ta ce Muzammam. Kaga Muhammad ba abin yabo ba kenan. Fazil arshi Mahmudun wa hadha Muhammadun. To ita ba ta, sai dai ta ce Muzammam. Idan an ce Muzammam abin zargi, sai ta ce muzammaman kalaina wadinahu abaina, ta take cikin baitin waƙa ko rajin saka, muzammaman abaina wadinahu kalaina, ma'ana mun tsani Muhammad, mun tsani addininsa, mun tsani muzammam abin zargi kenan. Sai manzo Allah ce Allah ya kare mun zagin su, sunana Muhammad, a maimakon su kama sunan Muhammad su zaga, sai su zagi wani mai suna Muzammam wanda ba ni ba ne. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Fi jidiha hablum min masad. Habl wato wuyanta kenan. Akwai hablum min masad, igiya min masadin ta kaba, don kaba wadda ake tufkawa ko tamka ta dabino, wato wanda ganyen dabino ke jiki, wannan shine masad a larabci. To amma wannan masad din da ake magana wato a cikin wutar jahannama yake, da za a yi mata abun wuya da shi ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. To a taƙaice dai wannan na nuna tabewar Abu Lahab, kuma wato wannan yana nuna addinin musulunci ba addini ba ne na kabilanci, domin Abu Lahab yana cikin dangin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce anzir ashiratakal aqrabina, wato gargaɗi danginka mafiya kusanci ma daga cikin dangin Abu Lahab na ciki, amma gashi aka saukar da sura sukutum dan shi, aka la'ance shi, aka kore shi daga rahamar Ubangiji. Dangantakarsa da annabi ba ta yi masa amfani ba. Amma ga Bilal ɗan Afirka, bakin fata, sayayyen bawa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, me kake yi ne na bi motsin takalmanka a gidan aljanna? Yace da Bilal. Kaga addinin musulunci a ce babu kabilanci a ciki, kuma babu wariyar launin fata a ciki. Don yaya aka yi aka kai Abu Lahab cikin wuta, gashi ba larabe farin fata, dangin gidan annabi, ba hashiman dangi a kai shi wuta, ko ba ƙuraishen dangi a kai shi wuta, amma ga wato ainihin abin nan gashi nan da suna Bilal, dan Habasha, dan Afirka, bakin fata, manzon Allah ya masa albishir da gidan aljanna tun yana da rai. Ina fata mun fahimta. Wato shi Bilal inda wato ƙarfin imaninsa, lokacin da ake kama mutane a musu azaba, an halatta ma ya halatta mutum ya yi taƙiyya. In kafirai sun ritsa ka, ka faɗo ta kalma da za ta faranta musu rai, an yafe maka. Su Ammar bin Yasir ita suka rinka faɗa aka ƙyale su. Allah ya saukar da man kafar billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma Bilal ma wannan rukusar ma ya ce ni ba zan karɓa ba, tunda dai ba wajibi ba ne, ba mustahabi ba ne, rahusa ce, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ki ɗauka, ba zan ɗauka ba. Ana masa azaba yana cewa ahid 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 ahid, ana ƙara masa azaba yana ƙara daga murya. Kaga jarumai kenan. An gane ku? Wato kaga addinin musulunci addini ne na wanda ya yi shi, na wanda ya riko da shi, ba wai addini ne dangi ba. Kar ka tsaya kana cewa kai dangin gidan annabi ne, kai jikan annabi ne, kai jikan sayyidina Abubakar Siddiq ne.
Kai jikan Fatima ne. Wannan mutum yana wani kama kama haka, so yake mutane su girmama shi, ya ga in ya ƙyale bai faɗa ba za a girmama shi ba. Wato ba wanda suke wannan irin sufaye. Kuma kunan sufayen ku suna da sauƙi. Wato wajen tabbatarwa kansu mutunci, wani lokacin sai ma mutum ya zagi kansa bai sani ba. Akwai wani babban sufi a Kano, ya zo fassaran wa amma bi ni'mat rabbika fa haddis, ya ce gaskiya yana daga cikin ni'imar da Ubangiji ya yi masa da ya kamata ya faɗa, tun daga shi aya ta ce wa amma bi ni'mat rabbika fa haddis, ni'imar Ubangijinka ka faɗa. Yace gaskiya shi ta wajen babansa yana, ta wajen mahaifiyarsa yana da dangantaka da Annabi Dauda, ta wajen babansa kuma yana da dangantaka da Annabi Adamu. Kaji wata shiri to mu ba wai daga da waye baya da dangantaka da Annabi Adamu? To ina fata an fahimta. Har Obasanjo yana da dangantaka da Annabi da ba haka ba ne ba? Yana dangantaka, kowa a duniya da dangantaka, sikilintan ɗin duk suna dangantaka da Annabi Adamu. Wa amma wannan wata ni'ima ce da zai faɗa, shi kaɗai aka ba da sauran. A gaskiya ka'idar musulunci shine ka yi aiki, kar ka damu da dangantaka. An gane ko? Innamal fata man yaqulu ha anaza, laysa fata man yaqulu kana abi. Jarumi shine wanda yake cewa ni, rago wanda yake cewa babana, kakana, ma'ana kai baka da matsayi kenan. Suka ce izaftakarta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. In kai alfahari da iyaye kakanni masu matsayi, sai mu ce ƙwarai mun yadda suna da matsayin, amma wanda suka haifa din fa. Kawai dan babanka ya zama masa matsayi sai ka zama, kawai dan babanka ya yi shugaban kasa sai ka yi, kawai dan babanka ya yi sarki kai ma sai ka yi. Yo dukkan wanda baban shi ya sarki ne ya sarauta, dukkan wanda babansa ya gwamna ne ya gwamna. To haka dukkan wanda babansa ya zama annabi shi kuma sai ya zama annabi shi ma. To balantana jika ba jika na a dan gidan yar da annabi ya haifa ba, dan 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 can nesa, can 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 an tafi can gurin wajen matatakala 15 ko 20, in ma ya tabbata a gaskiya kenan. To amma sufaye da awar shariftaka kuma inda za ku gane ƙarya suke yi, in an ba su zakka sai su karɓa, ya an ba su sadaka sai su karɓa. Kuma zuriyar gidan annabi haramun ne su ci sadaka, duk jikan annabi haramun ne ya ci sadaka. Zakka wannan bil ijma, sadaka ta nafila ce waɗansu malamai suke cewa babu laifi su karɓa, amma ko ita ba su da hujja duka. To zakka dama ijma'i ne, iyalin gidan annabi dukkan jikan annabi haramun ne ya ci zakka, in ya karɓa to ya ci wuta balbal. To aiki ya samu kenan. Suratul Ikhlas tana daga cikin surori masu ban mamaki. Idan an ce suratul nasri sai kaga idza jaa nasrullahi, idan an ce suratul kafiruna sai a ce qul ya ayyuhal kafiruna, idan an ce suratul kausar sai kaga inna a'tainakal kausar. Amma idan an ce suratul ikhlasi, ina kalmar ikhlasi a ciki? Babu ikhlasi a lafazi, sai dai ikhlasi a me? A ma'ana. Ina fata an fahimta. Ma'anar ikhlasin ta kunsa, amma babu lafazin al-ikhlasu, lafazin babu shi cikin surar. Ina fatan kun fahimta. Suratul ikhlas ita ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah ya ji wani mutum yana karanta qul huwallahu ahad yana ta maimaita ta a cikin qiyamul laili, yana ta maimaita ta. Falamma asbaha jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa zakara lahu dhalik. Shi Abu Sa'id al-Khudri da ya ji wani mutum yana ta maimaita ta cikin qiyamul laili, da aka waye gari sai ya zo wajen manzon Allah ya ambata masa, ka annar rajula yataqalluha, wato yana ganin kamar yaya qul huwallahu kadai zai qiyamul laili da ita. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce wallazi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu thuluthal qur'ani.
Yace ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, wallahi tana daidai da 1/3 Alqur'ani mai girma. An gane ko? Kuna sanar da hadisin wani sahabi wanda aka naɗa shi yawa mutane limanci a cikin halin tafiya. Da ya yi Fatiha sai ya karanta kul huwallahu ahad, sannan sai ya wata surar da zai yi. A kowace raka'a bayan ya yi Fatiha sai ya karanta kul huwallahu ahad, sannan ya surar da zai yi. Sai sahabban, sai abokan tafiyar suka ce ya ka haƙura da ko dai kul huwallahu ita kadai ko kuma kai surar da zaka yi, amma sai ka haɗa mana sura biyu a cikin. Yace me zafi? Ba dole ba ne sai na yi muku limanci, in dai ni zan yi abin da zan karanta kenan. In kuma kuna gaba kwa san haka sai ku naɗa wani, ni na da in bi shi. Me ne rigima a cikin addini kuma? Mu ne nan muke hayaniya kan jalsatul istiraha ne, kan wani yayi kaza wani bai yi ba. Me yayi zafi? In za ka yi zo ka yi. Su kuma suka duba, kaga sahabbai da adalci, sai ga duk cikin su ba wanda ya fi shi iya karatun Qur'ani. Suka ce ai ba wanda ya cancanci limanci kuma sai kai. Yace to sai dai ku yi haƙuri kenan. A yanzu mutanen mu suna da wannan adalci. Dan abu kaɗan liman zai sai da tsige. Liman yana alwala ma za a tayar da sallah? Ba a iya jiran sa. Wallahi musamman limamai a masallatan Ahlus sunna. Wato kaga masallatai na gargajiya gargajiya haka za ka ga su suna yin guluwi ne da yawa. Menene wato girmama limamin ya wuce musu kala zarati, ko ba haka ba? Wato sai ma sallah ta kusan fita, wato ba za a yi ba, ana jin tsoro dan kar ka je ka yi cibi ya zama kari, ko ba haka ba? To kuma a masallatan Ahlus sunna kuma sai rashin ladabi yayi yawa. Wallahi liman na cikin alwala kawai sai waɗansu, kawai sai wani ya kama wani ya ce a wuce gaba. Kuma sai ka je ka ga wani ya wuce gaba din, kuma mutane sun fi wannan kankambar a sallar azhar da la'asar. A magariba ba sa yi dan asirin su zai tono, saboda karatun bayyane za a ji kana da tajwidi ko babu. Wallahi kuwa a sami irin yaran nan yanta kefe wani ya kusan kafirta ka dan baka da tajwidi. To amma tunda azhar sai da la'asar ba wanda ya sani, sai kowa ya wuce. Ba haka ba ne ba? Ai dan mun san halin juna. Sai kawai kai baka, sai dai kai kaman baka sani ba. To kaga adalci, sun san yafi su karatun Qur'ani, sai suka ce kai zaka yi. Da aka zo wajen manzon Allah sai suka faɗa manzon Allah. Sai manzon Allah ce to kai me yasa kake ta karanta qul huwallahu? Yace wallahi santa nake ya manzon Allah. Sai manzon Allah ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. San da kake mata ya mayar da kai dan aljanna. Tashi ku tafi. To ya halatta a karanta sura biyu cikin raka'a ɗaya ko bai halatta ba? Allah ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akwai abun mamaki ƙwarai da gaske. Kaga akwai ahad akwai wahid a larabci. Idan an ce wahid zai iya yiwa yana da na biyu. Akwai sanin, kaga ala wazni wahid. Akwai salis ala wazni wahid. Akwai rabi, akwai khamis, akwai sadis, sabi, samin, tasi, ashir. In dai an samu wahid ta iya yiwa ya samu na biyu, amma ahad ba da na biyu, ballantana na uku, ballantana na huɗu. Ɗaya ɗaya. Kul ce da su huwallahu shine Allah, ba a ce wahid ba, ahad. Ina fatan kuna fahimta. Sai aka sake Allahu samad, sai aka sake maimaita kalmar Allahu dan saboda sabuwar jumla ce. Allahu samad lam yalid wa lam yulad. As-samadu wanda ake buƙatar shi idan an tashi, wanda ake nufatar shi da buƙata shine as-samadu. To kuma sai aka kore ma Allah da, aka kore masa iyaye, aka kore masa mata. Lam yalid an kore masa me? Da kenan. Wa lam yulad an kore masa me? Iyaye. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad an kore masa me? Mata ko abokin tarayya. Dan lam yalid bai haifa ba, kaga an kore masa ɗakin. Wa lam yulad ba haife shi ba, kaga an kore masa iyaye kenan, bai da su. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kufu shine dukkan wani kininka, mace ko abokin tarayya, duk Allah bai da shi. Da haka din kaga ahad din ta tabbata kenan. Wato kamar fassaran ahad ne, kasancewarsa as-samadu, kasancewarsa lam yalid, kasancewarsa lam yulad, kasancewarsa lam yakul, duk wannan fassara ne na me? Ahad. Shi yasa ta zama suratul ikhlas din, tsantsanta kadai taka ga Allah shi kadai.
Suratul Ikhlas sura ce mai girman gaske, ita kadai tana 1/3 Alkur'ani. Sura ta gaba, qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq, sura ta 113. Min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Al-falaq, waɗansu suka ce hasken safiya, waɗansu suka ce al-falaq halitta kanta, al-khalq. Ina neman tsari a wurin ubangijin da ke kawo hasken safiya ko a wurin ubangijin halitta. Al-falaq. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Faliqul habbi ay khaliqul habbi, ko faliqul habbi wato wanda ya tsaga kasa dan ƙwaya din ta fito, ko ya tsaga huda dan ƙwaya ta fito. Ina fata an fahimta. Kula a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta ma'abucin sharri. Ina jin mun taɓa yin tafsirin wannan wani lokaci da ya wuce baya a cikin wata dangantaka, kila ba ku manta ba da kuka ji na yi amfani da Hausar daga sharrin abin da ya halitta ma'abucin sharri. Saboda a cikin halittun Allah kala uku ne. Akwai abin da yake sharri ne mahab, sharri ne tsantsa. Akwai abin da yake khairi ne mahab, wato khairi ne tsantsa, alkhairi ne tsantsa. Akwai abin da yake lahu khalitun min hadha wa zak. Akwai ɓangaren alkhairi tattare da shi, akwai ɓangaren sharri tattare da shi. Sharri tsantsa kamar iblis, kamar wutar jahannama, a azan Allah wa ajarna. Wannan menene? Sharri ne tsantsa. Alkhairi tsantsa kamar mala'iku, annabawa, mursalai, musamman ulul azmi minar rusuli, musamman shugaban manzanni khatamun nabiyina wa imamul mursalina. Waɗannan su alkhairi ne tsantsa, babu sharri tattare da su. Amma abin da yake yana da sharri yana da alkhairi shine su mu duka nan wajen haka. Eh, wata rana a ji daɗinka, wata rana kuma ranar da 'yan tsiyarka suka tashi a kasa jin daɗinka. Haka matarka take, wata rana ta mai da kai kai ne sarkin garin nan, kama fa sarkin garin nan morewa. Wata rana kuma ta mai da kai kai ne talakan ƙarshe a garin ba. Gidanka zaka shiga gaban ka na faɗuwa. Ka tashi fitowa ka fito da riga bai bai. To kaga ai tana da ɓangaren sharri. Wallahi akwai wani da matarsa ta yi masa tsiya da ya fito zai ƙetare titi, wallahi motoci suna taka masa burki, sannan ya farga cewa titi zai ƙetara bai dudduba ba. Shi yasa lokacin da ake cikin maganar mata da aure da idda da ba a kare ba, sai Allah ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna. An gama sai aka sace koma maganar matan, wallazina yatawaffawna minkum wa yazruna azwajan wasiyatan li wai saboda me rikicin su ma ka iya manta da sallah wata rana. Saboda tashin hankalin sai su mantar da kai sallah. Na taɓa baku labarin wani malami, wani malami ne yayi littafi babba, duk halayen mata ya rubuta a ciki. Yana ta yawo gari gari, ya rubuta katon littafi. Ya zo wani gari zai shiga garin, sai ga wata yarinya ko irin shekara 8 sai a bakin rijiya. Ya ce da Allah dan mai komai ruwan dan isha, ga littafi a hannuna karan ajiye ya jike ko kuma wajen abin da ta ce, ah, wani littafi ne kuma akar mukallahu? Ya ce wannan littafin ai duk wata ƴa mace da ke gani sharrin tana nan gurin. Shekara aru aru ne duk ina tara sharrin ku sunan duk na harada. Ta ce a'a, ta ce kawo mu gani, sai ta karɓa, sai kawai ta jefa shi rijiyar. Ta ce ka rubuta wannan? Bai rubuta ba. Bayan ta jefa shi rijiyar ta ce ka taba rubuta wannan a ciki akwai wannan babin? Aka babu wannan chapter din. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab. Kuma ina neman tsari daga sharrin dare idza waqaba, idan yayi duhu. Al-ghasiq idza waqaba, dare idan yayi duhu. An gane ko? Waɗansu kuma suka ce a'a shine wata idza waqaba, idan ya buya ko kuma idan ya bayyana. Wanda suka ce wata ake nufi da al-ghasiq sun dogara da hadisin Aisha da Imam Tirmidhi ya rawaito.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama nazara ila al-qamari, ya kalli wata wata rana da dare. Fa qala, sai ce: ya Aishatu, ista'izi billahi min sharri hadha, ki nemi tsarin Allah daga sharrin wannan, ya nuna wata. Fa inna hadha al-ghasiqu idza waqaba, ya ce dan wannan shine al-ghasiqu idza waqaba. Ashe al-ghasiq ya zama me kenan? Wata. Kaga galibin masu fassara ko suna fassarawa da dare idan yayi duhu. To amma ga riwaya daga manzon Allah. Amfanin at-tafsir bil ma'thur kenan. Sai ka fassara zance da wani abu, ashe ga hadisi kuma akai. Wa min sharri an-naffasati fil uqad, ina neman tsari daga sharrin annaffasati, waɗanda suke yin tofi, fil uqadi, a cikin kulle-kulle, masu sihiri kenan. Akwai masu sihiri da suke ba da zare ga mace ta daura a kanta, ko ka daura a jikinka, ko wani ya daura a jikinsa, ko su ba dan dambe, ko su ba dan kokowa. Galibi za ka ga zare ne aka samu, ulu ko zaren lilo ko kirtani ko menene, sai a rinka kiran sunan aljanu. Idan an kira, an kira, an kira, sai a tofa, sai a kulle daidai inda yawu din ya taba, sai kuma a sake riƙe gaba, a yi ta kiran sunan aljanu, a yi ta kira, a tofa. To kaga wannan sihiri ne, da kiran wani ne wanda ba Allah ba, tsafi ne, mai shi ba musulmi ba ne ba. To wannan misali ne, banda shi kuma akwai misalce misalcen tsafi masu tarin yawa. Hukuncin mai tsafi dai cikin al'umma kashe shi ake yi in ana shari'ar musulunci. Kuma an ce annafasati, aka kawo siffar mataye suke, dan su a lokacin jahiliya mata sun fi, amma ba wai dan in maza sun yi ba su da laifi ba, su ma suna da laifin. Ina fatan kun fahimta. Na annafasati fil uqad. Wa min sharri hasidin idza hasad, haka ina neman tsari daga sharrin mai hasada idan zai hasada. Ibn al-Qayyim yana da zance mai kyau a cikin waɗansu littattafansa, ba zan iya tunowa ba. Wato ina jin tafsirin al-Mu'awwidhatayn ne da yi dangane da wannan surar. Ba wanda zai gamsar da kai wajen wannan tafsirin cikin littattafai na kurkusa in ba tafsirin Ibn al-Qayyim ba gaskiya, akan waɗannan surori guda biyu, kula a'udhu birabbil falaq da kula a'udhu birabbin nas. Ya kawo waɗannan dangogin sharri da aka hada su. Sharrin ma'abucin halitta cikin halittan Allah, sharrin wata idan ya ɗauke haskensa duhu ya shigo, ba a nan wurin mu duk kake gamuwa da matsaloli a cikin duhu, barawo zai zo gidanka a cikin duhu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sharrin masu tofi a cikin kaza kaza, sharrin mai hasada idan zai hasada. To dukkan waɗannan sharri ne da mutum ya kamata ya rinka neman tsari da Allah daga su masu wannan sharrin. Wato da ya zo kan mai hasada ya ce saboda hasada ɗin sai zuciyarsa ta yi wata tsatsa, ta yi wani dafi. Idan ya yi mummunan tunani tattare da kai ma sai ciwon kai ko zazzaɓi ya kama ka. Yayin da ya kalle ka kallo na ƙiyayya, sai wannan dafin da ke cikin zuciya ta so ya zo kan idansa, sai ya harbe ka da wannan. Yayin da ya maganar ka, maganar da ta ƙunshi hasada din, sai dafin ya taso ya zo kan harshe, sai yawunsa a lokacin ya zanto mai dafi ne. Kai, za ka yi mamaki ƙwarai wallahi, binciken da Ibn al-Qayyim yana da kyau. Shi yasa hasada ba karamar abu bace ba. Hasada kuma shine Allah ya baiwa mutum wata ni'ima, ka rinka gurin ina ma ya neme ta ya rasa. Allah ya tsare mu. Manzo Allah ce ba a yin hasada sai cikin abu biyu. Na farko, mutumin da Allah ya bashi alkur'ani yana ta aiki da shi dare da rana, sai ka ce kai, ina ma Allah ya bani irin abin da ya bai ma wane, ni ma in rinka yin aiki irin na wane. Na biyu, mutumin da Allah ya bashi dukiya yana ta kashe ta cikin abin da ya shafi ayyukan alkhairi, sai ka ce kai, ina ma Allah ya bani dukiya irin ta wane, ni ma in yi aiki irin wane. To abin da ake nufi da alhasad shine alghibta a cikin wannan hadisin. Alghibta shine kayi gurin kwatankwacin abin da ke wurin wane, amma ita hasada shine kayi gurin abin da ke wurin wane ya rushe. Mai gibta shi baya gurin naka ya rushe, yana fatan samun naka ne, yana fatan samun irin naka, kai ma naka ya ci gaba da zama yadda yake, shi ina ma ya samu irinsa shi ma. Kaga wannan ba hasada bace ba. To ko da wannan mutum biyu kawai zaka yi wa. Mutum na farko wanda yake da Qur'ani yake aiki da shi dare da rana, sai kake fatan ina ma in samu irin nashin tare da niyyar ni ma in yi aiki irin nashi. Mutum na biyu mai dukiya yake aiki da sai kake fatan ina ma in samu irin tashi ne ma in yi aiki irin nashi. In ban da wannan ba za ka yi wa wani wannan ba kuma. Kun gane ko?
Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Suratu Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas suna da tasiri ƙwarai da gaske wajen warware sihiri. Duk wanda ake wa sihiri idan yana yawan karanta su, insha Allah zai warware. An gane ko? Duk kuma wanda yake karanta su so uku, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, yana tofa ya shafe gabansa sannan da bayansa lokacin da ya zo kwanciyar barci, shi ma insha Allah wannan duk maganin sihiri ne kamar yadda manzon Allah ya nuna. Ka yi da kyakkyawar zuciya, ki yi da kyakkyawar zuciya da sa ran Allah zai karɓa maka. Kar ka yi kana tare da ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba. A nan abu kawai biyu za mu yi magana don ma'anoninta da a zahiri suke, in ba kalmomi guda biyu ba, alwaswas da kuma alkhannas. Ina jin su kaɗai ne bakin kalmomi. Lafazin alwaswas suka ce masdari ne, kamar azzalzal, alwaswas, kaga ya zo mai masdar. To amma masdari ne, amma ana nufin sifa da shi a nan gurin, siffanta shaidan. Alwaswas wato mai sanya waswasi, alkhannas kuma daga khanasa ya khanisu ne, wanda yake buya. Akan ce khanasa ya buya, ya khanisu yana buya, alkhannas mai yawan buya. Shi suka ce to ya za a yi nan take ya zama mai yawan sa waswasi ko mai yawan buya? Suka ce a zai iya yiwa yana yawan buya da an kiraye sunan Allah, da mai kiran sallah ce Allahu akbar Allahu akbar, sai shaidan ya fita a guje, ba za a sake ganin shi ba, sai an gama sai ya dawo, in an fara iqama kuma ya fita a guje. Kaga yana cikin tashin hankali kenan. To a nan gurin kun ga kula uzu bi rabbin nas, tabbatar da rububiyya ta Ubangiji kenan. Malikin nas, tabbatar da almulku lahu kenan. Ilahin nas, tabbatar da ilahiyya ta sa subhanahu wa ta'ala. To sannan kuma suka ce me yasa aka yi ta maimaita kalmar annas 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 annas? Da idan aka ce kula a'udhu bi rabbin nas malikihim ilahihim, ko ba haka ba? Min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurihim min aljannati wa minhum. Tunda dai nas ne ai, to me yasa aka maimaita har sau biyar? Wannan suka ce an maimaita har sau biyar saboda ba kawo adatul atafi ba, harafin atafi. An ce kula a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, ba a ce kula a'udhu bi rabbin nas wa maliki wa ilahi wa min sharri wa kaza. Da an kawo wa, da sai a kawo zamiri, an yi atafi kenan. Amma tunda ba a kawo wa ba, kowace sai zanto jumla ce mai cin gashin kanta, ba ruwanta da yar uwarta, ba atafi ba ne ba. Tunda ko jumla ce, idan ka kawo lamiri kan me zai koma baya? Ba ya da abin da zai koma. Dan haka sai dai ka kawo ismi zahir kenan. Ina fatan kuna fahimta. Waɗansu kuma suka ce a'a, nas din na farko ba shine na farko, ba shine na biyu ba, na biyu ba shine na uku ba. Kaga nas din har guda biyar ne ai. Wala a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, banda wannan allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, ba guda biyar ba kenan. Suka ce kula a'udhu bi rabbin nas, nas din da ke nan gurin yara kanana, da haka aka kawo kalmar rabbu lil ish'ar bi tarbiyya, wa ake tarbiyyanta yara yan kanana. Malikin nas samari kenan, lidilala ala siyasati umurihim, samari suna buƙatar an mulki lamarinsu. Ilahin nas da tije kenan, suna da hankali, sun san Allah ne cancanta abota masa. An gane ko? Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, suka ce as-salihuna kenan, dan su ne shedan ke ƙoƙarin ya jefa musu waswasi. An gane ko? Ba ruwan shi da wai gafalallu. In kaga shedan ya jefa ma waswasi, ma'ana kai mai ƙoƙari ne. Wai Yahudawa suka ce me yasa ba ma waswasi ku musulmai kuke? Abdullahi da Abbas ce yo mai barawo zai da gidan da babu komai. Gida ne kango, ina ruwan barawo da shi? Ba sai akwai gwalagwalai ba barawo zai. Saboda haka annas a nan wato as-salihun al-abrar kenan, ko ba haka ba? Min al-jinnati wan nas, to waɗancan annas din kenan shirarul khalqi kenan, masu sharri cikin mutane su da aljanu haɗe da juna.
Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-ins yuhi ba'dhum ila ba'd. Ga kamfanin sa min al-jinnati wan nasi, adireshin su ɗaya. Haka waɗansu malamai suka faɗa. To jama'a, ina ganin a nan gurin za mu takaita saboda yadda lokaci ya riga ya ja. Kuma godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala da ya nuna mana yadda har muka zo ƙarshen waɗannan ƙarshen Alkur'ani mai girma kamar yadda muka faro tun daga sama. Kuma abinda muke fata shine duk abinda muka karanta tun daga farko har ƙarshe, abinda ya zama daidai Ubangiji ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya yafe mana. A zamana a tsawon waɗannan shekaru guda 8 na gamu da al'amura masu yawa, masu daɗi da marasa daɗi. Haka sunnar rayuwa take, kuma ba kullum ake kwana a gwada ba, ba kuma kullum ake neman abu a samu ba. Gaman katar ɗin Allah ne, ba gwaninta ta bace ba, ba iyawa ta bace ba, dacewarsa ce ta sa har muka kawo wannan lokaci da muka gan shi yau, wanda ba dan dacewarsa ba da ba mu samu nasarar haka ba. Ba zan manta ba da dukkan 'yan uwa da suka bayar da taimakon cin nasarar wannan karatu ta kowace irin fuska, kama daga malamai da 'yan kasuwa da 'yan uwana almajirai da 'yan jarida, gidajen talabijin guda biyu da gidan rediyo kuma na Maiduguri, wato ga NTA ga BRTV ga kuma gidan rediyo. Duk waɗannan ba zan manta da irin ƙoƙarin da suka yi ba, tun daga kan manajoji zuwa ga kyamaraman da ake turowa zuwa ga waɗanda suke sanya program ɗin har ƙarshen dare sannan su cire. Kowa Ubangiji ta'ala ya saka masa da alkhairi gwargwadon niyyarsa, gwargwadon kwazonsa da yayi. Ba kuma zan manta da daga cikin manyan da malamai ba da shi kansa Malam Abubakar Adam. Ɗan adam ɗan adam ne, zai iya yin kuskure kamar yadda zan iya yin kuskure, kowa zai iya yin kuskure a cikinmu. Amma abu ne mai wahala wani malami yana nan da rai ya ara maka mimbarinsa ya zama ɗan sauraron ka. In Malam Abubakar Adam bai da komai sai wannan, ni ya zama abin kaddarawa a wurina. Yana da wahala fa wani malami yana zaune ana jinsa, shi ma Shekul Islam ɗin unguwarsa ne ko na masallacinsa, amma ya ƙyale maka mimbarinsa ya zama ɗan kallo ko ɗan saurare. To gaskiya wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba. Kila da an samu matsaloli da yawa daga ɓangarensa, da bai nuna ikhlasinsa ba, da bai nuna goyon bayansa ba, kila da ba a samu nasara makamancin wannan ba. Ba kuma zan manta da shi abinda wato Alhaji Muhammad Indimi yayi ba na ƙoƙarin, na farko dai babu masauki, tunda gidansa muke sauka ne da Malam Sa'idu, sawa'un na zo cikin azumi ko ba cikin azumi ba. Na biyu, ɗaukar nauyin sa karatun nan ta kafofin watsa labarai har tsawon waɗannan shekaru guda 8. Na uku, masallacin da ya gina ne ake yin wannan karatu a cikinsa. To alal hakika wannan ba ƙaramin aiki ba ne na alkhairi. Ubangiji ta Allah saka masa da alkhairi, ya kuma sa a cikin zurriyarsa a samu waɗanda za su yi sama da abin da ya yi na wannan aiki na musulunci. Ba zan manta ba da Sheikh Muhammad Abba Aji. Wato yaso da dama ina faɗansa, waɗansu mutane suka ce me yasa kullum motsi kaɗan motsi kaɗan Abba Aji, motsi kaɗan Abba Aji. Wato a gaskiya abin da nake samu a wajensa na shawarwari da tattaunawa da nuna sha'awa da goyon baya na ɗorewar karatun nan, irin wanda ban samu bane a wurin kowa a nan garin, tsakani da Allah. Kuma ni ba zan manta ba cewa a shekarar 1981 na fara sauraren kaset na Sheikh Abba Aji, a lokacin ko ahlari ban karanta ba. Kuma daga sauraren kaset ɗinsa ne na tafsirin Suratul Nur da kuma farkon Suratul Ma'ida ya kimsa mun san tafsiri. Lokacin ma ban san meye tafsiri ba. To kaga anan duk mutumin da yake da wannan falala, in kai masa addu'a so miliyan baka yi laifi ba a tsakani da Allah. Kuma wannan ke nuna ashe karantarwa ba karaman sadaka jariya bace ba. Kila lokacin da yayi tafsirin Suratul Nuri bai san wani sunansa Ja'far zai saurari wannan tafsirin har yayi tasiri, shi ma Ja'far din wata rana ya zo fassara Suratul Nuri ba. To haka al'amarin Ubangiji yake. Allah na sanya wa aikin mutum albarka gwargwadon niyyarsa.
Da kyakkyawan zatona ga Sheikh Malam Muhammad Abba Aji, ikhlasinsa ya haifar da ɗalibai da dama a nan garin da kuma inda ba nan garin ba. Ba na tsammanin akwai wanda ya samu ɗaliban da duk suka fito yanzu ma suka zanto malamai, suna karantarwa, suna wa'azi irinsa. Manyan malamai suna nan wanda suke cewa shi ba malami ba ne, su ne malamai din, su ne kaza, su ne kaza. Wa suka yaye? Wa aka sani cikin ɗalibansu? Ba a san kowa ba. Ka duba yadda shekarunsu suka tafi, amma sunnar manzan Allah na ƙara masa haske. Kullum aka nuno shi a talabijin kamar bai tsufa ba, kamar sa'an mu ne, kuma ya haife mu. Saboda kaga ba za mu manta da wannan ba. Sannan kuma ba zan manta ga dukkan sauran malamai ba waɗanda na zana sunan waɗansu a nan gurin. Malam Garba ɗan yaya yana ɗaya daga cikin farkon wanda na taɓa saduwa da shi tun kafin in san mutane da yawa a nan. Na rinka amfanuwa da waɗansu daga cikin littattafansa wajen tafsiri, musamman a shekara ta farko da ta biyu har ma ta uku. Ubangiji ta Allah saka masa alkhairi. Ba zan manta da Malam Ibrahim Mustafa ba, wato na'ibi na Sheikh Muhammad Abba Aji. Ba kuma zan manta da Malam Madu Mustafa da Malam Abubakar Bello, Malam Gamba Kyari, Malam wane ne, ga sanan da yawa, Ahmad Abdulkadir da su Malam Muhammad Yusuf, wanda galibi nukan ɗauke su a matsayin abokanai, yan uwa da su. Sukan kare ni da shawara da sauran al'amura. Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi. Ba zan manta da dukkan wani wanda ya taimaka ta kowace irin fuska ba, sawa'un musamman ga masallaci da samar da yanayi mai kyau, kamar yadda kamfanin Kwamfa Cleaning and menene Hygienic Services suka yi ta ɗaukar nauyin tsaftace masallacin nan da tabbatar da abubuwa da dama da bayar da kowane taimako ta kowace fuska. Ubangiji saka musu alkhairi, tun daga kan manaja da dukkan wanda yake da ruwa da suke cikin kamfanin har zuwa kan leburori. Allah saka musu alkhairi. Ba za mu manta da wato Alhaji Bukar Mafoni, Alhaji Adamu Dibal, akwai na Alhaji Ahmad wanda ya yi ta aikin makabarta ɗin nan wajen tanadan itace da menene. Wallahi yanzu in na gan shi ba zan iya gane shi ba, a ido ban san shi ba, amma yana daga cikin mutumin da ya so da dama nukan tuna shi in yi masa addu'a a cikin zuciyata. Ba za mu manta da sauran mutane da suke ayyukan alkhairi, ba wai sai a nan gurin ba kaɗai. A cikin shekarun da Ubangiji Ta'ala ya kaddara mun zama a nan ne, a kan idan mu muka ga haɓakar gina santa ta Imam Malik Islamic Center, wadda ta mamaye faɗi mai yawan gaske kuma ta cike wani babban gibi da ake da shi, wanda Alhaji Tijjani Baloriya, Allah saka masa alkhairi, kuma Allah albarkaci zurriyarsa, Allah sa a cikin zurriyarsa a samu wanda za su yi aiki sama da nashi, kuma Allah kai aikinsa a cikin mizaninsa. Cikin dai yan uwana almajirai, ba zan manta da Malam Gwani Kolo Gana, wanda yake da makaranta ta hardan Qur'ani, da ya kai ni na je na sha ruwa. Na ga makarantar ana gina ta yanzu haka a can abin nan Wulariwa kenan. Sannan da wata makaranta daban kuma ita ma tashi din ce, wadda yake nuna mun cewa Alhaji Bukar Balori ne ya ɗauki nauyin gina ta, wadda ta ƙunshi wajen ajujuwa 12 da gidajen malamai guda takwas duk a ciki, bayan gidan darakta da na waye da sauransu. Wato wurin ya bani sha'awa, bai fi sati ɗaya ko kwana 10 na je ziyartar wurin ba. A gaskiya shi ma Alhaji Bukar Balori ya yi ƙoƙari, Allah saka masa alkhairi, kuma Allah iya masa ladansu. Dukkan dai wanda yake taimakawa addinin Musulunci ta kowace fuska, Allah taimaka musu. Akwai yan uwa waɗanda ba zan manta da su ba, sun yi ta ɗawainiya da ni wajen abin da ya shafi harkokin rashin lafiya da matsaloli haka, kamar Dr. Sa'ad wanda yake aiki NNPC, da Dr. Magaji Ado, da kuma wato Professor Buwala. Wato shi Professor Buwala ai mun yake cewa idan ma ba zan iya zuwa ba, shi zai zo ya duba ni da kansa. Wani abin sha'awa da abin nan, na ji daɗin mu'amala da shi ƙwarai da gaske. Kuma manzon Allah ya ce dukkan wanda ya muku aikin alkhairi ku gode masa. Butulci ne zanto ban ambace shi ba, ina fata an fahimta. Ba zan manta da wato masu abin nan shagon sayar da magani ko kemis na sayar da magani na mutanen Lamusawa ba, wanda har ya zanto ba na so in je sayan magani da kaina, sai dai in tura wani, dai idan na je ba za su karɓi kuɗin ba a koyaushe. A gaskiya abubuwa dai da yawa. Don haka yan uwa, A tsawon wannan shekaru da na yi, yawwa, akwai ƙungiyoyi na addinin Musulunci waɗanda ba za mu manta da su ba. Akwai Muslim Consultative Forum, ƙungiyar matasan 'yan kasuwa da suka tashi wajen ayyuka na addini, suke ta ƙoƙari, Allah saka musu alkhairi, wanda a jiya ma sun shirya mana liyafa ta buɗe baki. A gaskiya na daɗe ina jin abin a cikin zuciyata ƙwarai gaske, karamcin da suka yi mana, Allah saka musu, ta yadda suka yi amfani da lokacin suka gayyaci dubban mutane aka je aka taru a waje haka, Allah saka musu alkhairi. Sannan da Muslim Brothers Forum da kuma Shabab, ƙungiyar Shababul Islam, da kuma MSS Borno State Chapter, da 'yan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da na ƙungiyar JNI, wato Jama'atu Nasrul Islam. A gaskiya waɗannan samari, cin nasarar karatun nan suna da gudunmawa a cikin mai yawan gaske, yadda suke ta kula da ababen hawa na mutane da sauransu. Sannan jami'an tsaro da aka yi ta samun haɗin kai daga wajensu, 'yan sanda da 'yan Road Safety, duk da bambance-bambance da canji da aka yi ta samu na kwamishinoni na 'yan sanda, amma cikin ikon Allah duk wanda ya zo sai mu ga cewa kamar ya fi wanda ya tafi har ya zuwa lokacin da muke ciki, don wata buƙata ba ta taɓa tasowa ba da ta shafi a taimaka mana da ma'aikatan tsaro face sai sun taimaka mana. Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi ya kuma iyar musu da nufinsu. Sannan kamar yadda na faɗa, wato daga ƙarshe nike roƙon 'yan uwa, dukkan wanda na yi masa ba daidai ba, don Allah ya yafe mu, sawa'un cikin maza ko cikin mata. Ɗan adam zai iya wa mutum laifi, wanda cikin sani ko wanda sani. Kuma ina son mu yi amfani da wannan dama mu roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu. Akwai ƴan uwanmu musulmi da suke cikin damuwa, waɗansu ba su da lafiya a gida ko a waje, dan Allah mu sa su cikin addu'a, Allah ya ba su lafiya. Akwai ƴan uwanmu musulmi da aka tsare su bisa ga zalunci, sawa'un a nan Maiduguri har zuwa ƴan uwanmu musulmi wanda gwamnatin tarayya ta kama tun daga lokacin da aka sami lokacin Abdulsalami zuwa yau, waɗanda suke tsare, waɗanda mun tabbatar cewa ba wai laifi na siyasa ne kaɗai manufar da ta sa ake tsare da su ba, ciki har da bambancin addini ya sa ake tsare da su. Don matuƙar za a ce an saki fashi wani irin yan OPC ɗin nan su Gani Adam, an sake su suna yawon su, duk da kisan kai suka yi na bila adadin na mutane da hasaran dukiya, babu wani dalilin da za a ci gaba da riƙe su Al-Mustafa, su Muhammad Abacha, su dukkan waɗansu 'yan uwanmu musulmi. Muna kallon abin ne da mahanga ta addini, ba mahanga ta siyasa. A mahanga ta siyasa, in an ce sun yi laifi na OPC, wani laifi ne ba su yi ba kuma suke kan yi? Kuma Bakassi Boys, wani laifi ne ba su yi ba kuma suke kan yi? Da haka lalle mu sa su cikin addu'a, Ubangiji ta'ala ya fitar da su daga cikin tsananin da suke ciki. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر. Ya Ubangiji, ka sanya Qur'ani ya zanto mai ceton mu. Ya Ubangiji, ka sanya Alqur'ani ya cece mu ranar tashin kiyama. Ya Ubangiji, ka ba mu lada cikin abin da muke na ibadoji, ka karɓi azumin mu da kiyamul lailin mu da addu'o'in mu. Yan kasuwar mu, Ubangiji, ka sa musu imani cikin zukatansu, ka sa musu san adalci da gaskiya cikin zukatansu. Jami'an gwamnatin mu, Ubangiji, ka sa musu imani cikin zukatansu, ka sa musu adalci da gaskiya cikin zukatansu. Dukkan wani wanda yake mai sana'a, kowane ne, Allah haɓaka sana'arsa. Mai aiki, Allah albarkaci aikinsa. Mai zurriya, Allah albarkaci zurriyarsa. Wanda yake bukatan aure cikin maza, Allah shi bashi mace ta gari. Mai bukatan aure cikin mata, Allah shi bata miji na gari. Dan makaranta da yake bukatan cin jarabawa da ilimi, Allah bashi ilimi mai albarka, ka bashi nasara a dukkan abin da yake fuskanta na karatu. Ke da Allah shi biya masa. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna. Allahumma ij'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma afina wa'fu anna. Allahumma afina wa'fu anna. Allahumma la اللهم لا تؤاخذنا بخطايانا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بخطايانا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تؤاخذنا بخطايانا. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم اهم حوزة الدين يا رب العالمين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.